Abubuwan da suka gudana wannan satin zai muku ɗan bayani ɗan kaɗan ne, sauran bayanai ku saurare su ga zan ɗan buga muku kanun labarai. An gayyace mu wurin taro, ni aka gayyata, Darakta SS ya aiko yana gayyata ta, aka zo faɗa mini tun ranar Asabe aka ce gayyata ta akwai taro ranar Talata ƙarfe 10. Alhamdulillahi, ga bakin darakta abin muna mana da shi tun rannan din cewa ina da uzuri na zuwa gona rannan, don rannan an yi ruwan shifka kuma ina so in ta yi shifka, sai dai yana yawa in dawo ba da wuri ba. Ya matsa da cewa zuwa na na da muhimmanci, zuwa na yana da muhimmanci saboda akwai matsalar wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, ga babban magana ce. Na aje zuwa gonar nitayi. Alhamdulillah, tun kamin in tafi akwai wasu sirruka da ni samu. Kun san yanzu in dai lukuwa ne gidan kowa ya shiga, amma na yi kamar ban ji su ba, cewa matsalar tauta ba ta wanda ya zagi Annabi ba ce, ta wanda ya zagi Annabi kara ta dagai. Muka zo aka zauna, limammai ne an gayyata baki ɗaya da malamai masu wa'azi, wasu masu ɗan tunani sun kaki zuwa, musamman da 1/4 na waɗanda an gayyata ba su zo ba, 1/4 ba su zo ba. Muna zuwa mun ka gamu da bakin ƙofar shiga, mun ka gamu da Malam Abubakar Jibril, shi ko zai ya hito. Muka ce Malam ya baka tsaya mutum bai ce a'a, shi lalura gare shi, saboda an faɗa mai abin da aka nuhi, kuma yana jin kunya a zauna da shi a yi wannan. Mu bai ce mana komai sai ce to na ɗauki uzuri dan lalura garan, ba a fara mitin ɗin da shi ba. To aka zauna, sai aka ɗauko bayan gabatar da bayanai akan makasudin mitin, makasudin kira da godiyarsu akan karɓawa da muka yi, sai aka ɗauko bayani akan wanda ya zage, wanda ya yi magana ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka yi bayanan da suka yi, yan akwai mai yar shawara ya ba da, wasu sun dan ba da shawara birin birin da yake dai ba ita manufa ba, ba a tsawaita magana game da an gabatar da shi a kotu, yanzu haka yana ga hannun jami'an tsaro, za a yi mai hukuncin da ya dace. Nan magana ta ƙare, masu ɗan sharhi kai sharhin da sai daga cikin malamai. Bayan wannan sai aka ɗauko magana Abdul Jabbar, ita ma ba a bata wani lokaci ba, yana ganin kila bata hurce minti 5 ba, aka rufe ta. Bayan wannan sai an ka ɗauko kasit ɗina na wata huɗuba da na yi, in ba ku manta ba, na ce jinin talakawa da ka zuba an ɗauke shi banza, amma saboda Kware, mutanen Kware sun daɗe cikin tashin hankali, sun daɗe ba su kwana gidajensu, amma sadda an ka ɗauki da kai ma uban mataimakin gwamna hari da a ɗauke shi, nan ne an ka kai jami'an tsaro kamar ruwansu aka yi a Kware, kamar ruwansu an kayo a Kware jami'an tsaro. Duk wanda a Kware ya san da wannan, wanda kamin wannan ba a ɗauki wannan mataki ba.
Na ce to waɗannan da aka zubar da jinainansu su ba su da daraja, uban mataimakin gwamna adda daraja, shi dai aka kare jini ne. Duk kun san da wannan. Akwai irin wannan tashin hankalin a ƙaramar hukumar Isa ko babu? Akwai Sabon Birni ko babu? Akwai Raɓa ko babu? Akwai Gudu ko babu? Akwai Gwaranya ko babu? Duk an ɗauki wanga mataki saboda su waɗannan ƙananan hukumomi babu uban gwamna can, babu uban mataimakin gwamna. Babu uban gwamna, ba uban mataimakin gwamna. Shi yasa ba su da matsayin da a ɗauki wannan mataki game da su. A cikin wannan ne na yi addu'a. Na ce, Allah, na roƙe ka. Wannan shugabanni, ni ce Allah ya kai 'yan ta'addan gidan sarki. Na ce Allah ya kai su gidan gwamna. Duk wani mukarrabin gwamnati wanda ya ƙi ɗaukan mataki game jinin talakawa da aka zubarwa, na ce Allah ya kai 'yan ta'adda gidajen. Wagga addu'a ita ce an ka cikin mallamai sun ka jiya. Ina zaune. Wai ra'ayin mallaman da annan aka bida. Dama abin da an ka yi da su, an yi security meeting kuma an kira malama an faɗa musu, ana so a kira ni, abin da aka so su ce duk abin da ni faɗi kuskure ne. Ni daidai ba. An kasa kasa ɗin mutane suka saurara. Mallami guda ya fara buɗe baki ya ce, to wanga mai wa'azin ga ni dai ban san shi ba, kuma ban san ko muryar wata ba, amma dai bai daidai ba. Wani shi ma, wani ɗan ɗari shi kuma, shi ma ya ce to wanga wa'azi tabbas bai daidai ba. Kun sa abin mamaki, har an ka gama mitin nan ba wanda ya ambaci sunana. Kuma babu wanda ya ce ga mai wa'azin, kuma duk wanda annan ya san wai wa'azin. Wallahi aka wace an ka taso ba kuma aka gama ko a tambayi ni, ni a ce ka san mai wa'azin ko kai kai shi, ba a tambayi ni ba. Ba a tambayi ni ba. Saboda haka an ka gama ni dai ban ce komi ba har an ka tashi. Saboda ba a kai wurin in ce ba don ba a tambayi ni ba. Kuma ba a kawo sunana ba. Kuma ba a ce ni ne ba. To kun san abin da zai baku mamaki? Inda mallaman sun ka bani tausayi. Ƙarhe 2 saura 'yan mintuttuka. Ana mitin babu mallamin da ya ce ya yi magana sallah. Liman mai fa. Wallahi ba wanda ya magana sallah. Ƙarhe 2 saura 'yan mintuttuka. Ko da ni duba agogo, sai ni ga ƙarhe 2 saura, sai daga hannu ni ce sallah ya yi fa. Darakta ya ce dama muna kallo, ina kallon agogon bango, na ga 2 saura, son ne 2 ta kai. Sai na ce, ai mu ƙarhe 1 muka sallah. Sun ka ci gaba da wajen, ni ce Malam Murtala tashi mu taimaka yau sallah. Muka tashi mun ka bar su nan suna mitin. Muka taimaka yau sallah muka dawo. Ƙarhe 2 da rabi ta hurce ba su tashi zuwa sallah ba. Wai ana mitin tare da kwamishinan 'yan sanda ba su taya sallah. Da an yi min magana aka ce ni ne, zan ce ni na yi. Ba tambaye ni ba. Kuma ko yanzu gashi na sake yi. Na ce matakin da an ka ɗauka na tsaro a Kware Local Government, a garin Kware, duk jihar Sokoto babu inda an ka ɗauke shi. Kuma ta'addanci da aka yi Kware duk shina nan ana yi ko ina. Yanzu 'yan ta'addar da duk a Kware sun san su a cikin jami'an tsaro sun san 'yan ta'adda a kowane gari. Yaya an kai suka san manyan 'yan ta'adda Kware suna na an kame waɗanda ba su da sana'a, ba su komi, amma ga su da manyan-manyan gidaje, su a shugabannin ta'addancin. Radda an kame su ba a sake ta'addanci Kware ba. Ashe kenan in ana maganin ta'addancin ga, ashe an san wanda aka yi, manya-manyan aka kama. Wala ana so a yi maganin kahirci, mi Allah ce yi? Wa qatilu a'immatal kufri, shugabannin kahirci, shugabannin kashewa. Ana son ta'addanci mutu, shugabannin 'yan ta'adda ake kamewa. Yanzu da an ka kame shugabannin 'yan ta'adda na Kware, an sake ta'addanci. To ina ji na Sabon Birni ba a san su ba? Ba a san su ba? Na Isa ba a san su ba? Na Gudu ba a san su ba? Na Gwaranyo ba a san su ba? Na Raɓa ba a san su ba? In ba a san su ba, yaya an kai an ka san na Kware? Wa gwada musu. Saboda su babu uban mataimakin gwamna a wajensu. Don haka wato kenan yanzu shari'a ba abin da take kariya, gwamnati ba wanda take kariya illa gwamna da sarki, su ɗaya take kariya kenan. Su ɗaya take kariya. Saboda haka addu'an nan da na yi zan maimaita ta. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka. Allah da sifohinka. Allah, muna tawassuli da sunayenka. Allah, muna tawassuli da littafanka. Allah, muna tawassuli da ainihin dukkan sifohinka. Muna tawassuli da son da kaka yi ma annabi da muminai da kaka so. Allah, muna tawassuli da su, muna tawassuli da kai ya Allah. Allah, muna roƙonka duk wanda adda abin da ya kai game da wanga ta'addanci da aka yi bai ɗauki mataki ba, Allah ka jefa 'yan ta'adda a gidan shi. Allah ka jefa 'yan ta'adda a gidajensu. Allah ka jefa 'yan ta'adda a gidajensu. Na koma wannan addu'a tun da bisa babba da jikka, har bisa ga ainihin mara burki, har bisa ga commissioner police, har bisa ga director ya tsaye, duk wanda ya raga min, duk wanda ya raga min ga Allah ya raga mu oshi. Duk wanda ya raga min Allah ɗebe mai albarka. Duk wanda bai kashe ni ba yau ga Allah ya mai albarka. Ba son ya gobe. Ina gaya muku son in kai gobe a kashe ni. Wallahi na isa kashewa. Wallahi na isa kashewa. Gaya muku na isa kashe ni. Sarki na isa kashe ni. Da na kashe ni. Ko wallahi kashe ni. Ko raga min ga Allah, ga Allah ya mai albarka. Wanda ya raga min Allah ɗebe mishi albarka. Ban so ragowa ko ta biyar wallahi. Ba na so. A yi maza a ɓatar da ni. Saboda tun da sarki na faɗa da ni, gwamna na faɗa da ni, shi kenan ya aka kawo jami'an tsaro, shi za su wa aiki. Yanzu jami'an tsaro ba aikin gwamnati suka yi ba, gwamnati suke wa aiki. Sun koma 'yan siyasa, karnan siyasa suka koma. Sai a yi amfani su a ci mutuncin wanda ake so. To a zo a ci mutunci na gidan yari, ni za a barazana da gidan yari, gidan yari shegiya. Wani gidan yari ne aka gare su wanda ban shiga ba? Shiga ta nawa gidan yari? Zuwa nawa ne gidan yari? Police station wadda ban shiga ba wace ta? Ina abba tsare ni ba? Duk akan addini. Yau ban ji tsoron tsarewa akan addini ba inda aka hito yanzu da shekaru na sun haka lokacin mutuwa nika jin tsoron tsarewa akan addini. Mina na abban bari ba wanda nika tsoron in mutu in bari yanzu? Mina na abban bari ba wanda nake tsoron mutuwa a yanzu? Mina na abban bari ba wanda nika tsoron zuwa gidan yari yanzu? Mina na duk azabar da suke da ita akwai wadda ta hurci gidan yari? Ba gidan yari ne a ƙona azabar su ba. To in suna da wata azaba wadda ta gidan yari, ina kira gare su, kwamishinan 'yan sanda, ina kira gare ka, darakta, ina kira zuwa ga ka, in kana da wata azaba wadda ta gidan yari, don Allah ka sa ni cikin yau. Ka sa ni cikin ta yau. Don na yi magana ana zubar da jinin talakawa, shi kenan na yi laihi? Na ce ana zubar da jinin talakawa, an bai san da haka na ba. Na ce ba a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka ba game da zubar da jinin talakawa. Inda manya ake taɓawa, da an ɗauki mataki. Na ce yanzu don Allah inda an zo an kama uwan mara burki an tafi da ita, da ba a gyara ba? Babba da jikka da an kama uwa ta yi, da ba a gyara ba? Saboda hakan ga na ce na faɗi kuma na koma na faɗi, duk abin da za a yi a yi. Duk shegantakar da aka yi a yi. Wanga rashin mutunci, ni za a shegantaka da rashin kunya? Ni za a kunya?
Tun yoshi mai wa'azi, wallahi mun zama lokacin da in muka tai wa'azi ba mu ko saran dawowa za mu yi. Da police station ta cikin gari da ta ainihin ƙauyuka babu wadda ba mu shiga ba. Kuma gidan yari wani abu mu shiga ba. Yanzu abin da ɗaya rage mutuwa, ita ɗaya ta rage, ita ɗaya muke jira. Masu wa'azi na wallahi yanzu ina da masu wa'azin da wa'azinsu ya mahi wa'azina wallahi. Ina da su wallahi. Ina da waɗanda wa'azinsu yanzu ya yi wa'azina. Ga sunan matasa yara ga sunan. To wanda ya yi ƙwai, ya yi ƙyanƙyasa, ya yi ɗaya, ya yi jikoki, shi ke tsoron mutuwa? Ai ba ni ke tsoron mutuwa ba yau. Saboda haka duk shegantakar da kuka yi niya. Wallahi ko ina ina da masu yi, ko ina. Ko ina ina da. Kuma ba a taɓa shirya wani sharri ba, ƙwace kamin a gudanar da shi ya kawo kunne na, sai dai in ƙyale. Saboda haka ina cewa duk abin da kuka ga ku hasa. Kuma duk wanda ya min ragowa ina cewa ga Allah ya raga mai. Duk wanda ya raga min ga Allah ya raga mai, ga Allah ya raga mu uwate da uban shi. Don haka ta ci tutu ta sha ruwa, duk abin da za a yi a yi.